Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku dai a wannan littafin namu mai suna Gidan Magajiya, mallakar Ummu Yasmin. Ni ce dai taku kamar kullum Shamsiya Salihu Sharif wacce zan karanto muku wannan littafi. Kar da ku manta, ku ci gaba da danna mana subscribe wato alamar ƙararrawa. Ku yi mana comment, liking, sharing, hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Magajiya, babi na biyu. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji kawu yana cewa, "Ina nan zan kira 'yan hisba su kwashe duk wani mai baɗala a gidan nan, kowa ma ya huta." Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Cas ana yi muna jin daɗi. Wai kin san menene Saudat? Kwai ta saki ya ce tush ta ce. A Arabi sai kin faɗa. Jiya ganin idona na ga wani tsohon najadi yana bara zuciya ta mutu. Da sauri Magajiya ta fito bata ƙarasa wanke fuskarta ba ta ce, "Alkur'an ba zan yadda ba, cinikin wainar fulawa ta kuka ɗauke ni za ku tozarta? Ina manjagara ina dinana. Wallahi za a yi bura uba a gidan nan. Ina jin wai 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 yau ni kuma za ku yashe?" Inna lillahi, Rabi ya faɗa zaninsa na ƙoƙarin suɓucewa. Ido huɗu suka yi da kawu ya ce, "Haba malam, har wani karkata kai kake yi zaka kalli tsaraici na? A dinga yi ana tsoron Allah wallahi, wannan ba yi bane wallahi. Billahi lazi huwa rahmanu ka ba a hankali kafin in maka ɗaukar amarya." Ihu kai, kar ka ganni ina mace ina da rauni, to wallahi ka ba a hankali. Ya ishe ku haka, ni za ku mayar mahaukaciya ina maganar kuɗi na kusan ₦60,000 kuna min maganar banza? To wallahi yau 'yan sandan Wambai zan kira wasu kwashe ku, in kun je can kwa yi musu bayani. Shikenan, da haka ma kika yi ɗakin hutar da kowa, cewar Saudat mai idan cin nera. To ‘yar bantan uban shegiya da fuska ya ware ɓaɓɓiyar gwanda. Duk an ba an kwashe fata da man bilicin, cewar kawo Bulama. Da sauri Magajiya ta ce, "Kawo, Saudat, Zubi, Rabi, Uwani, duk muna momo haka da ku, ku fito min da kuɗi na." Da sauri Uwani ta sallame sallar, daman tayewar ta kenan. Tana cikin sujjada ta ji an ambaci sunanta, a sukwane ta fito ta ce, "Magajiya, kin ga na zauna miki a kadarar ki ne? Waɗanda kike tare da su su ne ɓarayi ba ni ba, me zan yi da kuɗin ki?" Ya rufe hannu Rabiya ya murguɗa baki ya ce, "Wa ya sani abu a duhu, ai ita sata ba manna ta ake a goshi ba, kuma ba kamace da ita ba. Wallahi watakila mu da ake ganin mu ne gamunan gamunan sai a ga ba haka ba ne." Kafin ya ƙarasa Uwani ta sauke mai botikin ƙarfe a ka, ihu ya zabga da sauri Zubi ta yo kansa. Uwani tana haki ta ce, "Shege ɗan bantan uba, ni zaka faɗa wa shegantaka? To har aron gama mun yi da ‘yan Boko Haram balle kai karan kaɗa miya." Da sauri Magajiya ta shiga durƙusasshen ɗakinta ta ɗauko mayafi. Zanen jikinta na suyar waina ta cire ta wullar ta riƙo makulle a hannunta ta ce, "Wallahi dukkan wani tantirancin ku kun san na fi ku ko? Yanzu yanzun nan zan dawo da Sajan Bala, kun san sauran." Tana kaiwa nan ta fice ta kulle gidan cikin sauri. Matasan da ke zaman majalisa a ƙofar gidan wani daga cikinsu ne ya ce, "Allah ka raba mu da haihuwar 'ya'yan kuka." Har ta yi gaba sai ta ga in bata mayar mai ba ba za ta iya bacci ba. Tsayawa ta tana yi musu kallon sama da ƙasa ta ce, "Ku jirayi dawowata, don har ku wannan tashin hankalin ba zai ƙyale ba. Dole a fito min da kuɗi na wallahi." Tana kaiwa nan ta yi gaba. Da sauri kowa ya shiga kwashe ya nasa ya nasa domin sun san halin Magajiya ba mutunci ne da ita ba, ba ta da kunya, ba ta shayi akan kuɗi sai ta kulle mutum. Wajen kamar an yi shara kowa ya tashi. Bata yi wata tafiya mai nisa ba ta isa police station ɗin. Mayafin da ta sa a kafaɗa ya dawo hannunta, ɗaure shi ta yi a ƙugunta, kana ta shiga cikin police station ɗin. Washe baki 'yan sandan suka shiga yi, wani daga cikinsu ne ya ce, "A a a, yau manyan ƙasa gatan ƙanana ƙanana. Kofur Musa, DPO yana ciki?" "Eh, yana ciki, amma ya ce kar kowa ya shiga." Wani kallon tara saura kwata ta mai. Wani tsoho ne da yake zaune ya ce, "Jami'in doka, ba ka ce min ya yi tafiya ba?" Da sauri Magajiya ta kalli tsohon nan ta ce, "Baba, baba, maganar wannan la'anannen Allahu ta'alan zaka yarda da ita tab kana ruwa." Sajan Bala ne ya fito daga cikin sel ya ce, "Sweetheart, yau ke ce a gurin namu?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Sajan Bala, ina cikin matsala, mutane na ne suka ɗaukar min kuɗi wallahi." Da sauri ya juya sara wa ogan nasa ya washe baki ya ganin Magajiya ya ce, "A'a, ‘yar Borno, me ta kawo ki nan? Kar da ya waɗannan yaran naki ne aka kuma kama su a yawon dare?" Ya nuna wasu ƙananan yara rayuwarsu a bar tausayi. Kina mace kina harkar ta zubar, wa iyazu billahi. Allah ya shirya mana zuri'a, Allahumma amin. A'a, kuɗi na waɗancan 'yan iskan suka ɗaukar muni. Yanzu dai kawo abin da za mu zuba mai a mota sai mu tafi mu kamo su. Inna lillahi, yanzu oga Nura ni za ku yi wa abin da kuke yi wa waɗanda ba su san waye ku ba? Tab, lalle. Shi yasa na ce ku kai ni gurin DPO, kuma billahi lazi in na ga mutum a cikin gidana sai na karta mai rashin mutunci mabayyani wallahi. Kai Sajan Bala, Kofur Musa, ku bi da ku kamo mana ko su wane ne za su yi bayani. Sara mai suka yi kana suka ce to, baiwar Allah, dan Allah ki saka baki, ɗana aka kama ya ci garin kwaki.
Wallahi yunwa da matsin rayuwa ne ya sa yi haka, kuma na maƙwabcina ne. Tausayi tsohon ya bawa Magajiya ta ce, "Kar ka damu baba." Sajan Bala nawa ya ɗauka, na nawa ne? Na 500 sai kuɗin beli 2,000. Kallon bangon police station ɗin ta ce, "Ya kuma na ga an sa beli free?" Sosa kai yayyace, "Kawo abin da zaki kawo ki yi gaban mu sake shi." 2,000 ta bashi, ta ɗauki 2,000 ta bawa baba. Godiya ya shiga yi mata yana sa mata albarka. Fita ta su Sajan Bala suna bin bayanta. Can gurin mai awara ta hango Dina na nuna wasu Sajan Bala shi suka yi. Jiya an cafki wandonsa cikin bala'i ya ɗago ya ce, "Wane irin ɗan durin uwa?" Kafin ya ƙarasa suka ido huɗu da Sajan Bala, haɗa rai ya ce, "To me na yi maka kuma? Ba DPO ya yi mana tsakani da kai ba?" Dungure masa kai yayi kana ya ce, "Uwarka kai mai shige mu tafi." Dirjewa ya fara yi bai lura da Magajiya ba sai yanzu ya ce, "Magajiya, da ke za a haɗa baki a ci zarafi na? Dinana, kuɗi na 60,000 aka ɗauke mu. Su waye suke tare da ni in ba ku ba?" Gaskiya ne, yanzu na fahimta sai yau na gane maganar Hausawa da suke cewa zuciya ba ta da ƙashi. In ban da haka ina kika taɓa ganin na yi sata, ni dai bani da taɓe-taɓen mata a nan na fi kauri. Amma saboda ido wa karaina shine ina gaban budurwata kika zo kika sa aka tozarta ni ko? Dalla can mu je. Tafiya suka yi suna ta faɗa. Mukulli ta sa ta buɗe gidan, hankaɗa shi su Kofur Audu suka yi. Kawu yana zaune yana jan carbi ya tashi yana sakin salati ganin waɗannan annobar ya ce, "Falmata, amma waɗancan ‘'ya'yan Allah ya shirya za a kama ba ni ba ko?" Shigowa ta ce, "A fito min da kuɗi na hankalin kowa ya kwanta, in kuka ƙi kuwa wallahi sai kwanan sel, gobe kuma sai gidan gyaran hali." Rabi da take zaune gefe dafa da fasasshen kai ta ce, "Inna lillahi Magajiya, ki rufa min asiri. Yanzu ina zan sa kaina, wallahi fata ta ba ta son cizon sauro. Kin san dai an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne ko? Su tafi da Dinana da Bulama yake ko wane ne, yawwa kun manta ba a tawo da manjagara ba. Ina kyautata zaton shine ya ɗaukar miki." To ɗan shegiyawa ya ce maka ina tsoron su ganni. Billahi lazi na kama ka sai na cire maka rainin da ke tsakanina da kai. Zaro ido Rabi ta ɗaurin kanta ta cire tana firfita da shi. Shege wanda Ubangiji ya la'anta, billahi lazi za mu yi ido a wai. Ku dakata, kuɗina nake buƙata, kuɗina nake muku magana kun mai da ni mahaukaciya. Tagumin da uwa na ta cire ta ce, "Yanzu Falmata ba za ki bi wannan abin a hankali ba? Ai sai ki bari a yi bincike ko?" Banza ta mata kamar an ce kalli can inda ta zauna tana alwala. Sai ga kullun kuɗin da sauri ta ɗauka. Farke baƙar ledar kuɗin ta ta ƙirga kuɗinta. Cas ta ga kuɗin babu abin da ya ciwon kai, hamdala ta ta sauƙi a ƙugu ta ce, "'Yan iskan ƙarya. Wallahi Allah an cuce ni haka kurum kin ɗora mana sharrin sata, gaskiya Magajiya ki canza hali tun kafin Ubangiji ya kulun kulun kubura da ke wallahi." Cewar Rabi. Takaici ne ya kama Zubi ta ɗauki mayafinta ta sa a kafaɗa ta ce, "To su Kofur Audu sai a yi gaba, nan gurin ba ku da rabo." Harara ya galla mata ya ce, "To ‘yar hau, ke wallahi ki kiyaye ni tun kafin in sa ki a bayan kanta. Ka daɗe baka saka ni ba." Tana kaiwa nan ta fita. Shegiya da ƙafa yiwa ka tafila, kina wani rausaya kamar matacciyar bishiyar da take shirin faɗowa. Rabi ya faɗa yana murguɗa baki, Dina na da takaici ya ishe shi ya ce, "Magajiya, wallahi zan san zaman da zan yi da ke. Ka daina zuwa gidan nan, dama me kake tsinana mata?" Taɓar ya yi ɗauko ya bi bayan Rabi da ita. Da gudu ta fita, sallamar su Kofur Audu ta suka tafi. A kan dokin ƙofa ta zauna ta zuba tagumi ta shiga tunanin rayuwa. Jin maganar Sama'ila ta yana cewa, "Yaya, yunwa nake ji." Da sauri ta ɗago ta ce, "Sama'ila, ɗauki kuɗi akan katifa ta ka siyo mana taliya, ka biya gurin masu siyar da pieces ɗin kaji ka siyo mana cinya da ƙirji na 2,000. Sai ka siyo mana kayan miya, ka kai wa uwani ta girka mana." Kawu da ke zaune ne ya ce, "Falmata, ki ce yau mai ‘yar gaba za mu ci a gidan nan." Kallon kawu te wanda take yi wa kallo kamar mahaifiyarta, wani zubin halinsa ne ke ja masa ta ce, "Eh." Gyara kwanciyarsa ya ce, "To Allah ya albarka ya bayyana Fatima." Jin daɗin addu'ar tasa ta ce amin. Sama'ila ne ya ce, "Yaya, yaushe za mu koma Damaturu?" Kama haɓa ta ce, "Kai, ka rufa mana asiri. So kake mu je a yi dabgen mu? Ai ko a mafarki bana fatan Allah ya maida ni Maiduguri. Ai mun shiga tashin hankali, mun ga tashin hankali." Shiga ɗakin ya ɗauko kuɗin ya fita. Rediyo kawo Bulama ya ware har maƙwabta ana ji. Kwanciya ya a katifa yana jin labaran duniya kamar haka. A yau ne shugaban rukunin kamfanin AK Sardauna Construction, sannan darakta janar na hukumar DSS, ya bayyana cewa insha Allahu sun kusa gama titin da zai kai ka har Katsina tun daga nan Kano. Kuma ya ba waɗanda ta sanadiyar hakan suka samu tsaikon tafiya haƙuri. Ya yi wa wakilin mu ƙarin bayani. Waccan gwamnatin ta ba mu aiki ba tare da ta biya mu ba, shi yasa na dakatar da aikin, amma wannan sabuwar gwamnatin ta taka rawar gani gurin biyan 'yan kwangila haƙƙinsu. Inda yana gama wannan jawabin ne jirginsa ya ɗaga zuwa babban birnin China.
A wani ɓangaren kuma ministan ilimi Aisha AK Sardauna ta halarci taron shugabannin makarantu kama daga kan firamare, secondary, colleges, university. Insha Allahu za ta jajirce ganin harkar ilimi ta gyaru a ƙasa. A fusace Magajiya ta je ta kashe rediyo. Bacci ya fara ɗaukar Kawu, firgiti duk ya farka ya ce, "Magajiya, lafiya? Me yasa kika kashe min rediyo?" "Kawu, wai sai yaushe ne zaka daina sauraron wannan kanzon kuregen ne?" Tashi zaune yayi ya ce, "Falmata, labarin duniyan ne kanzon kurege? Lalle kin ji Hausa." Komawa ta ta zauna ta ce, "Kawu, ka faɗa min abu ɗaya da aka faɗa da ka amfana da shi. Mu talakawa ba wannan ne a gabanmu ba. So muke a inganta mana tsaro. Rayukan mutane nawa a kullum ne suke salwanta. Muna tsaka da bacci aka koro mu aka yanka wasu daga cikinmu. Yara ƙanana suka zama marayu. Mata nawa aka kama aka yi musu fyaɗe sannan aka yi musu kisan wulaƙanci. Yara da yawa sun nakasa, so muke a kawo mana ƙarshen wannan zaluncin ba wannan shirman banzan ba. Kawu, don amfanin kansu suke gyaran titi ba don amfaninmu ba. Wallahi kawu, da a ce zan shiga siyasa kuma za a zaɓe ni sai na kawo ƙarshen wannan zaluncin." Allahu akubar, babu shakka Malama Falmata. Ai ya kamata ki tara mutanenki ki faɗa musu kafin ki zo kan shugabanni. Ɗaki ta shiga hawaye na bin kunshin ta ƙarewa ɗakin ta kallo tai duk irin daular da take ciki tana ji tana gani ta baro ta, ta bar abubuwa masu amfani na rayuwarta. Jin maganar mahaifinta tai ta dawo mata sabuwa ful tana amsa kowa a kunnenta. Ba zan shiga ƙungiyar ku ba sai dai in ku kashe ni. Ba zan zaɓi farin ciki na in salwantar da rayukan al'umma ba. Ƙarya kuke, wannan abin da kuke ba jihadi ba ne, cin zarafin al'umma ne da musulmai. Kanta ta dafe da yake mata tsananin ciwo ta zauna. Sallama Sama'ila ce ta dawo da ita duniyar tunanin da take. Tashi ce ta ɗauro alwala, sallah ta tayar, ta haɗa azahar da la'asar ko tsayawa addu'a ba ta yi ba ta fito. Lokacin Uwani ta gama shan wahalar hura wuta ta ɗora tattasai sauke tukunyar ta ta zuba ruwan wanka ta tsaya a gurin. Tana girgiza kafa tana jin motsin sauke tukunya a sukwana Uwani ta fito daga bayi ta ce, "Wanne shegen nake buɗe min tukunya?" Shiru ta ganin Magajiya, girgiza kai ta ta koma alwala ta ɗauro ta shiga ɗaki ta yi. Sauke ruwan Magajiya ta ta zuba a botiki, mai da tukunyar da ta sauke ta yi, sannan ta ɗauki botikin ta shige bayi.
Shiga ɗaki ta ta ɗauko kwandon wankanta ta shiga bayan gida. China, Shanghai Fodun. Miƙe ƙafafuwansa ya a kan center table sosai yake jin daɗin karanta jaridar. Wayarsa ce ta yi ƙara, gabansa ne ya faɗi ganin wacce ke kiran wayar. Shahada ya ɗaga kiran cikin ladabi ya ce, "Assalamu alaikum. Barka da warhaka Hajiya." Bata tsaya amsa gaisuwar tasa ba balantana sallamar tasa ta zarce da cewa, "Asib, ya muka da kai? Wata fa na ƙoƙarin cika ban ji ko da ɓatan wata wannan juyar matar taka ta yi ba." Limsassun idanuwansa ya buɗe ya mai da su yawa masu jin bacci ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, komai nufi ne na Allah." Ai kafin ya ƙarasa zancen ta ce, "Wallahi wata na cika sai ka yi aure. Don mu dangin mu irin haihuwa ne. Dama tun farko kafiyarka ce ka kafe akan lallai sai wannan yarinyar, ni ban ga abin so a silindar gas ba. Gaba ɗaya ba kyau ba fasali, amma ka nuna kafiya. Dangin Turawa ai su tun yaro na ciki suke kashe mai ƙwayoyin haihuwa. Kaf cikin ahalinmu kowa na haihuwa amma ban da kai. Ƙannan bayanka waɗanda aka yi musu aure bayan aurenka daga mai ‘'ya'ya biyar sai mai huɗu. Dole in ga jikan babban ɗana." Cije leɓɓansa ya bai san wace irin tsana hajiyarsa ta yi wa Aisha ba. Duk da wani zubin da laifin Aisha, ƙasa ya da muryarsa ya ce, "Haka ma ba za ta faru ba insha Allahu za ki ji kyakkyawan sakamako." Allah ya sa ta kashe wayar ba tare da ta ji me zai ce ba. Jikinsa a sanye ya iya ajiye wayar, daga kansa sama ya kallo ɗaya za ka yi masa kasan buzu ne ga hutu da ya ratsa fatarsa, har ɗaukar idanuwa fatar take yi. Ji ya yi karanta jaridar ya ishe shi, tashi ya yi, dogo ne jikinsa duk a murɗe yake. Laptop ɗinsa ya janyo ya zauna duba saƙo ya shiga yi. Wani saƙo ne ya gani, Nihila MS. Banza ya da saƙon ya ci gaba da duba masu muhimmanci. Wani saƙon ne ya sake shigowa dafe kansa ya yi da ke tsananin ciwo. Buɗewa ya ƙura wa rubutun idanuwa, karantawa ya soma yi. To masu sauraro duka-duka a nan za mu dakata sai mun ƙara saduwa da kuwa shiri na gaba. Mu dai fatan mu ku ci gaba da yi mana subscribe wato ku danna alamar ƙararrawa. Sai ku yi mana comment, liking, sharing, hakan shi ne zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ne ce da taku kamar kullum Shamsiya Salihu Sharif 'yar gidan Salihu wacce nake karanto muku waɗannan littattafai. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyan mu.